Yanzu nan za mu nuna muku yadda za ku yi recharging a wannan sabon platform da aka launching yanzun nan a Transocean. Gaskiya platform ɗin nan tsarin su kamar su Phoenix Contact ne, ko in ce Smart Energy. Yadda za ku ga in ka sa 3,000 za ka samu ₦300 kullum. In ka sa 5,000 za ka samu 550. So za mu je mu taɓa recharging, mu gwada yadda za mu yi recharging. Gashi nan za ka zo ka yi choosing gateway 3. So gashi nan yana loading, za su nuna maka da. So ga wani attention nan da suka ce suna sanarwa mutane kan mutum ya je musu recharging account iri ɗaya, multiple account a yi recharging a account guda ɗaya, saboda gaskiya basa sa mutum ana samun matsala unsuccessfully. So gashi nan dai za ka zo ka kwafi account number. Gashi na kwafe. Sannan za ka zo ka kwafe narration. Narration, ka tabbatar ka sa narration. Wannan email ɗin shine narration, gashi nan. In ka tura kuɗin sai ka taɓa confirm. Da ka taɓa confirm ka ɗan jira ka fito, da ka jira ka fito kana zuwa gurin nan. A nan gurin za ka ga sun sa maka successfully. A saman nan za ka ga sun sa maka ka yi recharging. After 24 hours za su fara baka daily earning ɗinka. So idan kuma mutum ma yana so zai yi, ga dai team, ga team burin nuna ga in mutum zai ɗauko referral link ɗinsa, ga inda zai zo ya ɗauko. So referral link gashi nan, referral na farko level 1 in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka 10%, level 2 za su baka 4%, level 3 za su baka 1% na referral ɗin. Shine kamar har jikokinka za su baka referral commission. So ga mutane, ga team ɗina dai yanzu mutane 20 na gayyata. Gashi nan dai platform ɗin nan gaskiya wannan platform sun fara payment sosai. So duk wanda yake so ya yi recharging ya samu dai yayi da wuri. In sha Allahu babu wata matsala kan mutum dai ya zo ya yi lokaci ya ƙure, ya samu dai yayi da wuri-wuri.